Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda a wajen shi girma da ɗaukaka suke gare shi. Allah subhanahu wata'ala shi ke damƙa, kuma damƙa mai tsanani ga wanda ya saba mishi ya kafirce masa. Allah mai aikata abin da yake so ne a cikin kowane lokaci kuma kowane hali. Sannan Allah mai ramo azaba na ga wanda ya saba mishi, zai yi mai azaba da wuta bayan an yi mai gargaɗi a nan duniya game da ita wannan wutar. Allah mai girmamawa na ga wanda yake jin tsoron shi, ya nemi kariya gare shi daga faɗa wutar jahannama. Mai girmama shi ne a cikin gidan aljanna da kowane irin alkhairi Allah yake so ya ƙara mishi. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci bayansa kuma ya kasa su kashi biyu. Ya halicci bayansa ya raba su kashi biyu, ya sanya su fariƙai ne, kashi biyu, ƙungiyoyi guda biyu ko mutane guda biyu ko jinsi guda biyu. Daga cikin wa'annan jinsin ko mutanen akwai ashaqiyun, shine marashin arziki, wanda Allah ya halicce shi don ya bauta mishi. Rayuwa ta ta ƙare, zaman shi na duniya bai amfana da shi da komai a tsakanin shi da ubangijin shi ba. Ashaqiyun wa sa'id, da mai arziki wanda koyaushe cikin da'a Allah da bai umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam za ka same shi. Babu shakka, man amila salihan, don mutumin da ya aikata aikin kirki, to wannan aikin kirkin wali nafsihi fali nafsihi, ya aikata shi don kanshi, amfanin aikin na kirki zai kuma a kanshi. Wa man asa'a, wanda kuma ya munana, ya ɓata rayuwa ta a banza a nan duniya, ya ɓata rayuwa ta a wurin sharholiya, a wurin saba ma Allah, a wurin bin son zuciyarsa, fa alaiha, wannan yayi don kansa. Wa ma rabbuka bi dhallami lil abidi, Allah ubangijinka bai kasance yana zalunta bayinsa ba don ya rage musu lada ko don ya ƙara musu zunubi ko don ya musu abin da bai dace da shi ba. To Allah ba haka ba ne. Na gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda godiya ta tabbata gare shi, wato saboda ni'ima Allah, saboda godewa game da ni'imar da Allah ya yi maka kai ɗan adam, wato za ta dawwama gare ka. Sannan kuma Allah zai ƙarfafa wannan ni'ima ta zama inganci, ta zama mai ƙarfi gare ka idan ka gode mishi. Mai Allah ya ce, in kun gode mini game da ni'imar da ya yi muku, to sai in ƙara muku. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta haƙiƙani ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ina shaida manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawon Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kuma zuwa ga Allah, ku hita batun ‘yan rataye-rataye da kame-kame, ku hita batun malumman tsibbu da bokaye da masu aza ku ga hanyar shanu, hanyar da ba za ta kai ka inda kake nufin ba. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kar ku ji tsoron kowane mutum a duniya wanda Allah ya halitta, kuma ka ji tsoro ne kamar yadda kake jin tsoron Allah. To kar ka yi wannan, ya kai bawan Allah. Shi Allah shi kaɗai za ka ji tsoro, za ka ji tsoron shi ka bauta mishi, za ka yi tsoron haɗuwarka da shi ranar alƙiyama, za ka ji tsoron tsayin ka gaban shi ga tambayoyin da zai maka ranar alƙiyama. Bai kamata ka jingina jin tsoron wani mutum ba kamar yadda kake jin tsoron Allah. Shi ma wannan Allah ya halicce shi, da kai da shi duk Allah ya halicce ku, kuma dukan ku bayi kuke a wurin Allah. Bai amfana ko bai amfana mana da komai a duniya, kuma bai cutar da kai da komai a nan duniya. Duk matsayin shi, komai matsayin shi gare ka, wallahi ba zai kare ka daga azabar Allah ba, kuma ba zai amfana da kai da komai ranar alkiyama ba. Shi ma an kawo alkiyama, shi ma ta kan shi yake yi. Bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, ku ji tsoron shi. Taqullaha wa la takashahu ahadan siwa. Kar ku ji tsoron wani mutum bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku juya ababen amfanin ku, abin da za ka samu na amfani, wato ka ce lalle sai wane, Shi ɗaya zai iya bani abin da zan yi amfani da shi, shi ɗaya zai bani abin da zan ci, shi ɗaya zai bani abin da zan tufatusuwa, shi ɗaya zan bani abin da zan yi dukkan lalurori na duniya. Sannan in ba da wane ba, da cuta kaza ta same ni. Ka ji tsoron wane don kada ya cuce ka, kada ya ma aiki ka haukace, kada ya lalatar da kai. To ku ji tsoron Allah shi kaɗai, kar ku juyar da ababen amfanin ku zuwa ga mutane ƴan uwanku dukansu. Kar ku juya abubuwa amfanin ku da tasarrufin ku ga wani Allah subhanahu wataala, domin shi Allah fa innahu malikul qadir, Allah shine mamallakin komai da kowa. Alqadir, Allah mai iko ne a duk abin da ya so ya ga dama. Allah da rayuwa da mutuwa duk ga hannunsu suke, babu wanda ya mallaka mutuwa bare ya ce bari in kashe wani, ko ya mallaka rayuwa bare ya ce in rayewa ne. Duk wanda ka ga ya mutu, to ka kaddara, ka tabbata lalle a wannan yinin ba zai wuce wannan yinin ba. Don me? Mutuwa lokaci gare ta, in lokacinta bai yi ba, to ba yanda za a yi a kashe wani, sai dai wani abu ya zamo sanadin mutuwar wani. Amincewa ne ya kashe wani, ya kashe shi, amma shi ya zamo sanadi. Saboda mi? Inna ajalallahi idza ja'a la yu'akhkhar. Qul innamal mautu inna mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Saboda idan mutuwa ta yi, ran da za a mutu, a ran da za a mutu ba za a kwana duniya ba, babu kwana duniya. Duk ran da za a mutu, to ba wanda ya ci ya kwan duniya, babu shi, don lokaci gare ta, da lokacin da ya yi kuma an ƙare da kai, kai ɗan adam. Sai dai a ce wani ya zamo sanadin wani ya kashe shi, kuma abu kaza ya zamo sanadin wani, wani ya mutu. Amma ita dai mutuwar tabbar ranyanta ba za a kwan duniya ba. Za ka waye gari kai asuba, ba za ka kai azuhur ba, ko kai azuhur din, amma la'asar sai dai cikin kabari ka yi ta. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saboda haka rayuwa da mutuwa duk hannun Allah suke, ba wanda ya mallaki wa'annan ababen guda biyu, babu shi duniya, babu shi. Inda ana kashewa raya, da wani kirki zai zo ce na kashewa ne, bari in rayewa ne wanda nake so. To rayuwar ba wanda ya san inda rayuwar ɗan adam take a jikin shi sai Allah subhanahu wataala. Kowane na a cikin duniya, kowane, ko likitan likitoci na ya ce ga inda rayuwar mutum take a cikin jikin shi, ƙarya yake, bai sani ba, babu shi. Allah kaɗai da ya halicci ɗan adam ya san inda ran shi yake. Saboda haka da al'amuran na komi naka, duk komi da komi a wurin Allah suke. Arzikinka a wurin Allah yake. Domin a duk duniya su taru su ce za su baka kuɗi kai arziki, wallahi in Allah bai kaddarce ka da arzikin nan ba, za ka yi arzikin ba. Saboda shi ne arrazzaku, shi yake arzita wanda yake so, ya talauta wanda yake so. Aiki shi ne shi Allah subhanahu wataala. A wajen Allah ɗaukaka da girma suke, ba ga mutum ba. Duk wanda ya ce zai ɗaukake ka, ya yi ma kaza, ya ma kaza, ce ya aje ka. Shi bai mallaka ma kanshi da komai ba, bale shi mallaka ma wani. Duk abin da ka gani, sai dai a ce wani ya zamo sanadin wani zama kaza, amma asalin wannan abin ya same ka bawa ka sani, to Allah ne ya kaddarce ka da shi. In Allah bai kaddarce ka ba, duk yanda an kai ka samu wani abu a duniya, mulki ne, kuɗi ne, sarauta ce, menene, wallahi in Allah bai kaddare ka samu ba, wanda sai baka shi duniyar nan sai Allah shi kaɗai. Jama'a, mu koma ga Allah, mu nemi abin da muke nema a wurin Allah. Shi kaɗai adda abin basuwa, kuma shi ke ba wanda yake so, ya hana mu kuma wanda yake so. Ba wanda yake so yake, ba wanda bai so yake ba ba, ya ba wanda yake so, ya hana mu wanda yake so. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, wal idlan, a wala a yarbar da mutum a wurin Allah yake, wal igna, wadata a wurin Allah take. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya yi na rahama wanda ya sako ta ga bayan shi, Ma yaftahillahu linnas, duk abin da Allah ya buɗe min rahmatin, na wata rahama zuwa ga mutane. Allah ya zo ma rahama, ya baka arziki ga kawai ga kanan abin na tahowa koyo shi, har ana mamaki ya aka yi wannan abu ya samu. To Allah ya ce wannan abin da ya zubo na rahama ta zuwa ga bayan shi, wala mumsika, ba wanda isa ya kange wannan abin, kun ba wanda isa ya hana ma wannan abin ya zo gare ka. Duk yanda ake kyashi, ake hasada, ake kinka da wannan abin, arziki ne, sarauta ce, mulki ne, menene, in dai Allah ya kaddarce ka da zuwa wannan abin ya zubo ma shi, a duk duniya ba wanda isa ya kame wannan abin sai ya isa gare ka, don abin a hannun shi yake, shi zai isa gare ka. Wa ma yumsiku fala mursila lahu, abin da ya hana bai basuwa ba, bai baka ba, wannan ya ce ya tallaba ka bun ka wanzale mishi, wannan ya talabe ka ka subuce mishi, wannan ya talabe ka don kai arziki. To mai yin bai so ba, mai bayar ɗaukaka bai so ba, ka tai ka kama kafa nan, ka kama kafa nan don ka samu wani girma ko ɗaukaka, to wanda zai ba su shi bai so ba. Saboda haka wa ma yumsik, abin da ya kame a kan shi bai ba suwa ba, fala mursila lahu min ba'di, babu wani bawa bayan Allah wanda zai ba da wannan, zai baka wannan abin, ko menene, ko a duniya babu shi, a duniya babu shi, sai shi, shi kaɗai Allah, shi kaɗai aikin shi ne kuma. Saboda mi? Wa huwa al-aziz, Allah shi mabuwayi ne, gagarauna, ya buwaye kowa da komi, ba wanda ya buwaye Allah, kowane iri na. Duk kai ƙiririncin da kai duniya, kai sharhole da kai duniya, ya ƙyale kana. In ma kana son saba ma Allah, yana son ya azabtar da kai, to zai jingirta maka ka ci gaba da saba mai domin ya ji daɗin kukuɗa ma azaba. Saboda mi? Inna baqasha rabbika la shadid, damƙar ubangijinka damƙa ce mai tsanani. Ka ji tsoron Allah ya damƙe ka ranar alƙiyama, ba wanda ya sai kubudo ka, ba a nan duniya ba ne a kama ka a kai wani 'yan sanda ko a kai ka CA office can, wani ya bugo a ce a sake wani ɗan kaza na ɗan kaza ɗan fatin muna a sake shi. A wurin Allah ba haka take ba. Wurin Allah, manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ɗai zaka bi, shi kadai zaka bi ka samu tsira a wurin Allah. Don Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in tu'iuhu, wa in tu'iuhu tahtadu, in kun ka bi manzon Allah, kun ka bi karanta su manzon Allah, kun shiryu. To shi shi kadai zaka bi, kun ba mai kwato ka a wurin Allah in ka aikin kirki sai shi kadai. Alhakimu kuma Allah mai hikima na a duk abin da yake so. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, kowa na ciki. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, ga sunan ba su ƙirguwa. Allah ya yi ma ni'ima, ka kalli jikinka saɓanin wata dabba, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Kai aikin da kake so da gaban da Allah ya yi maka, kai magana da kake so da leɓen da Allah ya maka, ka ci abinci da bakin da Allah ya ma, wannan duk ni'ima ce da auren Allah. Ka aikata abin da kake so, duk ni'ima ta. Ya shimfiɗa ma arziki, kai abin da kake cikin arzikinka, duk wannan ni'ima ta. Ya baka ƙoshin lahiya, duk ni'ima ta. To ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ya ku mutane. Ku sani wannan ni'ima, ma min khaliqin ghairillah yarzuqukum, ba wala wani mahalicci wanda ba Allah ba wanda zai ba ku arziki. Babu wani wanda ba Allah ba wanda zai baka lafiya in kana cikin halin rashin lafiya. Babu wani Allah wanda zai yi ma arziki ko yi ma amfani kaza, babu shi a duniya sai Allah shi kaɗai, domin aikin shi ne. Minas sama'i wal ardi, ko a cikin sama ko a cikin ƙasa dai babu shi. La ilaha, ba wanda ya canci abota ma bauta ta gaskiya illa huwa, sai shi Allah shi kaɗai, shi kaɗai adda wannan. Fa anna tu'fakun, to yaya za ku juyar da bauta Allah zuwa ga wasu? Yaya za ka juya neman umarnin Allah zuwa ga wasu? Matsala ta same ka, kana cikin halin ƙaƙani kai, dawo bayan Allah, zamna da kufa, roƙi Allah, shi adda abin basuwa. In cuta ta, shi kaɗai zai cire ma wannan cutar. In amfani na, shi kaɗai zai amfani da kai. Ka bar duke-duke zuwa ga wani mahalicci. Wani buƙata ta gare ka ta rashin lafiya ta dame ka, ko ba a wurin Allah, roƙe shi, nema shi ya lafiya a wannan ciwo. Bukata ta duniya, mulki, koma a gare shi ne malikal mulki, Mamallakin mulki, mai ba da mulki ga wanda yake so, biɗi mulki nan a gare shi. Kasuwanci ne, biɗi kasuwanci nan a wurin Allah. Ciniki ne kake so, bar zuwa wurin bokaye su baka layu karatiya, su yi ma rubutu ka sha, su raba ka da imaninka, su raba ka da kuɗinka. Hasara biyu, ga kuɗi ga imani ya tafi. Ka mutu a ƙarƙashin haka, ka sha kashi hani a mariya a wurin Allah. To koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Fa anna tufakun, yaya za ku juye ibada? Yasa ibada, addu'a ma ibada ta. Manzo Allah subhanahu wataala ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka ina, kace ni ina nan kusa. Ujibu da'watu da'i idza da'ani, zan amsa kiran mai kira lokacin da ya kire ni. Amma falyastajibu li, su amsa ma kirana, su bauta mini ba tare da sun haɗa da kowa a wurin bauta ba. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni. Ka dawo ka roki Allah. Ban Allah, me kake yi wurin ƙazami wanda kila ma kafiri cikin kafirci cikin kafirci, kafircin barin sallah? Duk boka na kware ba zai yi sallah ba, ko ni a hana ɗaya daga cikin salloli guda biyar in yana son biyan buƙata ga aljannu, ko kuma ya zama wani akwai dai wani abu wanda su aljannu suke amfani da shi. Amma haka kawai suddan ya biya ma buƙata, to idan ya baka ka sami biyan buƙata, dama sauri ne kai, ka yi gaugawa, an kai dab da lokacin da Allah zai biya ma, kaga zai batar da kai. Ka ɗauki ba Allah ya biya ma bukatocinka ba, sai ka ɗauki wancan ƙazamin na cikin zaure mai rubutu rubutu ga alluna, ya buga ƙasa ya shaha, ya rubuta ya shaha, kai ku kana ta Allah gafarta malam. Galibi su ne malamai a wasu mutane, su malaman tsibo su ne manya-manyan maluma yanzu a wasu mutane, ga wasu mutane ba mai daraja gare su sai wasu mutane. Ka ga ɗauki ɗaruruwan kuɗi ya miƙa mai, amma jibai zai sa malami na ƙwarai, malamin suna wanda baka san alaƙa ka da Allah ba, ko wani Allah wani a taimaka min da addu'a, ko ya yi ma alkhairi. Allah ta'ala ya gafarta mana. La ilaha illa fa la tufakun. Allah ta wa in yamsaka Allah bi dhurri, in Allah ya saukar dama wata cuta, bi dhurrin, wata cuta, ya Allah rashin lahiya ne ko talauci ne kama kuwa, domin talauci shi ma cuta ce. Allah ya ƙyale ka kana talakanka, to bari kame kame, dawo shine arzaaq, nemi arzikin auren shi, shi kadai ya iya arzata ka, ba wanda ya iya arzata ka. Wa yuridka Allah bi dhurrin yusibu bihi man yasha fala kashifa la, ba wanda ya sai tunkuɗe ma wannan cuta wadda a gare ka sai shi Allah shi kaɗai. La ilaha, ba a yin bauta da gaskiya, illa huwa, sai shi Allah. Wa yuridka bi khairin, in kuma ya kaddare ka, ya nufe ka da wani alkhairi zuwa gare ka, na arziki ne ko na lafiya ne ko na abin da kai ba ya kamar shi, fala radda li fadli, to ba wanda ya sai tunkuɗe wannan falala ta zuwa gare ka, ya kai bawan Allah. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi, kuma Allah yana samar da wannan ga wa'anda yake so a cikin bayan shi. Wa huwa al-ghafurur rahim, kuma Allah shine mai gafara, kuma Allah shine mai jin kai ranar alkiyama. Bawan Allah, fa mata alimta anna al-umuru kulluhu bi yadillah, duk lokacin da ka san dukkan al'amura a hannun Allah suke, falima ta'allaqu bil makhluqin, me yasa zaka rataye zuwa ga wani abin halitta? Me yasa? Alaysa al-khalqu kulluhum amma masalihim wa manafihim, shin dukkan halittu ba kasance ba da abubuwan amfanin su da lafiyar su da komai nasu ba su zamo gajeyi na zuwa ga wasu ba? Mutum ya ce ya baka lafiya ko ya baka arziki, to shi ma gajiyayye ne. Alaysa mamluk, shin masu mulki ko wadata ko wada abin masu kuɗi ko talakawa ko masu rauni ko kuma masu ƙarfi, ila rabbihim mutarun, dukkan su inda masu buƙata na ga wurin Allah. Masu mulkin, masu arzikin, talakawan, kowa mabukaci ne zuwa ga Allah. Mai ma baka maganin shi ma buƙata ta zuwa ga Allah, kamar yadda ya riya don buƙata yake Allah shi biya ma bukatarka, ka ɗauke shi ne baka wannan abin da kake buƙata. To duka wa'annan dai wato masu buƙata ne zuwa ga Allah. Fama minhum min ahadin yamliku li nafsihi, ba wani dan adam cikin wa'annan mutanen wanda ya mallaki wata farala wadda ba ta Allah ba, babu shi. Naf'an wala darran, amfani ne ko kuma wata cuta. Wala nastansur, Wala nastasiluk illa bi rabbina, ba mu neman arziki ga kowa, kuma ba za mu neman taimako na komai ba a duniya sai ga Allah subhanahu wata'ala. Wa kafa bina nasiran, kuma Allah ya isa ya zama mai taimako ga dukkan komai. Allah shine wanda ya cancanta yau wajaba gare mu mu nemi taimako na komai gare shi. Wa razikan, kuma shi Allah shine mai ba da arziki ga wanda yake so. Wa waliyan, kuma Allah shine majibincin dukkan al'amuran. Duk wanda kai riƙa ga al'amuranka na duniya da ma lahirat in ba Allah ba, wallahi ka yi hasara kuma ka taɓi. Wa nasiran, kuma Allah shine mai taimakon mu ga dukkan al'amuranmu. Saboda mi? Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, ya ku bayi ku sani. Bayan halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya arzita ku arziki daban-daban. Arziki na kuɗi ne, arziki na lahiya, arziki na tufin asiri, ko arziki na samun kanka cikin masu addini. Duka arziki nan daban-daban wanda Allah shi ya san yawa bayi ne shi. Thumma yumitukum, sannan lokacin ajalin mutuwa ku ya karɓi rayukanku. Thumma yuhyikum, sannan ya raya ku. Hal min shuraka'ikum, shin wa'inda kuke bauta ma kuke neman amfani gare su, wa'inda kuke neman mulki gare su, ko neman kasuwanci gare su, ko neman wani magani, ko neman lafiya gare su, ko neman biyan bukatocinku gare su? Hal min shuraka'ikum man yaf'al min zalika shay'un, akwai wanda ya sai aikata wannan da wanda kuke shirka da su, kuke neman biyan bukatocin su? Akwai wanda arziki ga hannun shi yake? Akwai wanda mutuwa ga hannun su take? Akwai wanda rayuwa ga hannun shi yake? Akwai wanda lahiyarka da tasawufinka ga hannun shi yake? Babu. Ya Allah, kai kaɗi adda wannan. Allah, kai kaɗi adda wannan. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala, amma yushrikun, ga abin da duk kuke haɗa shirka da shi, ga abin da kuke shirka da shi. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Asmana hadisi a cikin Sahih Muslim, an Iyad radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, qal, ya ce, yaqulu Allah, Allah subhanahu wataala yana cewa, inni khalaqtu ibadi, na halicci bayina, inji Allah subhanahu wataala, hunafa, domin su karkata zuwa ga addinin da nake son su bauta mini, su karkata ga addini na gaskiya, addinin da manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma ƙarshen nan sai shaiɗan ya ja hankalinsu, ya ɓatar da su, shaiɗannu ma da shaiɗani na aljani da shaiɗannun mutane sun ka karkatar da hankalinka, sun ka juyar da kai na wajen mi haramta abin da Allah ya halitta. Abin da Allah ce halal na, kai sai ka matsayi haramun. Abin da ya ce haramun sai ka matsayi halat. In muka duba irin ababen da muke aikatawa, galibin su duk haramun ne Allah ce mu aikata su, haramun ne mu aikata su, amma muka zo muka halitta su. Zina haramun, sata haramun, gigara haramun, zalunci haramun, cin amana haramun. Duk ga sunan wani abba mu yanzu kenan tun kun mun dukufa akan yansu, kamar mun halitta, sai dan ya halitta mana su kenan. Tun da yau mun waye gari, wani yau in ba ya ga ya ci haramun ba, hankalin shi bai kwanta. Don abin da yake tunani, in bai samu haramun ba, ya za a yi ci da iyalinsa? Shi abin da ya ɗauka kenan. Sannan ya manta da turan da Allah ya halicce shi, an rubuta adadin abin da zai ci a cikin kowane yini. Sannan yinin nan ba zai wuce ba sai ya ci abin da zai ci, sai ya sha abin da zai sha. Duk a wurin Allah. Ba sai ya ta yi ta fagamniya ba, ya faɗa ne ya fita nan ya nemi haramun, ko dai haramun an ka ci an ka sha, to ba matsala. To akwai matsala ko ya kai bawan Allah, domin duk naman da ya girma ya cika da haramun kuma har ya mutu, wannan naman wuta ita ce cancanta ga ci ne. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saboda ka bayan Allah, mu ji tsoron Allah, wato mu dawo mu kama Allah subhanahu wataala. Duk mu saki wasu yayi yayi, mu tsiya lalura in ta sami mu ta rashin lahiya ko ta buƙata ta duniya, ya ka roƙi Allah subhanahu wataala. Roƙi Allah, samu lokaci ka zamna lokacin da ya keɓance yake so a roƙe shi, yana jin ka, yana sauraren ka, shi kaɗai ga biyan buƙatocinka, ba wani mutum ba. Na'am, ya ce wa hurimat alaihim ma uhilla lahum wa amartu an yushriku bi, ya umurci bayan shi cewa su haɗa Allah da wani a wurin bauta.
Abin da ma lam anzalallahu bihi sultana, ga abin da Allah bai saukar da hujja akan wannan abin da suke bauta ma ba. Imam Abdul Wahhab yake cewa a cikin Rasat Usuluddin, ya ce at-ta'alluq bi ghairillah, ka dogara ga wani Allah, ka mai da al'amuranka zuwa ga wani Allah wajen neman amfani sai ga wani, ko tunkuɗa cuta sai ga wani. Wannan nace dukkan wannan nau'i ne cikin shirka, nau'i ne daga cikin shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ce, man zallazi ya'simukum min Allah, wane ne zai kare ku daga Allah? In arada bikum su'an, idan Allah ya ƙarce ka da wata cuta za ta zo maka, wane ne a duniya ya isa ya kare ka? Aw arada bikum rahama, ko ya isa wanda rahama ta same ka, wane ne zai kauce ta da ita? Wane ne, in ji Allah, idan ya ƙaddace ka da wata cuta, wane ne zai tunkuɗe ma wannan cutar? Babu shi sai Allah shi kaɗai. Ya ku bayan Allah, babu shakka man ta'allaka bi ghairi Allah, duk wanda ya dogara ga wani Allah, to Allah zai ƙyale shi da shi da wannan wanda ya dogara gare shi, kuma Allah ya yarbatar da shi, ya walakantar da shi daga rahama ce ta hanyar da sanadin ya juya zuwa ga wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wattakazu min dunillahi alihatan awliya, suka riƙi wasu abin bauta wanda ba Allah ba, don mi? Liyakuna lahum izzan, don ya zama mataimaka gare su ga dukkan abin da suke yi. Kalla, sai Allah ce, sayakfuruna bi ibadatihim, suka kafirce game da ibada da Allah ɗora musu, fa yakunu alaihim didda, to wa'annan da wa'anda suka yi bauta ma za su zama kiyoshi, abokan juna a wurin zama ranar alkiyama a cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa takazu min dunillahi aliha, kuma suka riki wasu abin bauta wa'anda ba Allah ba, nami yansuruna, suna neman taimako gare su. Kuma waɗannan da suke neman taimako gare su, in ji Allah, wala yastati'una nasrahum, ba su iya taimaka musu, ba su da damar taimaka musu, kuma ba su da abin da za su taimaka musu. Saboda me? Wahum su jundun muhaddarun, dukan su runduna ne masu halarta a cikin wutar jahannama in sun ka mutu akan wannan. Yace misalin wanda ya riki wani Allah a wurin bauta, ya saki Allah, kamar mutum ne yana cikin ɗan karen tsananin sanyi, sai ya samu gidan gizo-gizo ya shige domin ya kare shi ga sanyi. Zai kare shi? Ba zai kare shi ba kenan. Ko yana cikin ɗan karen tsananin zafi ya dame shi, sai ya samu gidan gizo-gizo ya shige, zai kare shi daga zafi? To haka wa'annan bayin da kuke neman amfani gare su ba za su kare ku komai game da azabar Allah ba. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah ka biya mana bukatoci mu na alkhairi. Allah, duk abin da zai raba mu da imanin mu, Allah ka nisantar da mu da shi. Allah ka tabbatar da dugadugan mu a cikin wannan addini naka. Allah ka biya mana bukatoci mu na alkhairi. Allah, bayinka na nan da na ko ina suna da bukatoci daban-daban. Allah ka biya mana dukkan bukatoci mu na alkhairi. Allah, muna roƙon ka marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya kuma, Allah ka sa lafiyar ta amfane mu a wurin bauta maka. Allah, muna roƙon ka wannan tashin hankali da ake cikin shi, Allah ka kare mu, ka ƙara kawo mana zama lafiya. Allah ka ƙara kare mu, ka kawo mana zama lafiya. Waɗanda suke cikin kuma, Allah ka ƙare mana sauƙi gaba ɗaya da mu da su. Allah, wannan lokacin da mu fuskanta na siyasa, Allah ka nuna mana an fara lafiya a ƙare lafiya. Allah, duk abin zai kawo tashi hankali ga bayinka musulmi, Allah ka nisantar da su da shi. Allah kada ka kawo mana shi. Allah, duk abin zai kawo tashi hankali da zubar da jini a wannan yanayin, Allah ka hana mana shi, ka nisanta mana shi. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Malumin Allah ka gafarta musu wanda suka riga mu. Wanda suka jire, Allah ka yi musu shugabanci, ka shige musu gaba. Shugabanninmu na mulki da na addini, Allah ka shige musu gaba ga dukkan abin da suke buƙata na alkhairi zuwa ga waɗanda suke goyon bayan su. Allah ka taimake mu da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa qumu ila salatikum la yarhakum Allah subhanahu wa ta'ala.